Baby, haba baby. Me yasa in ka zo sai ka dinga zama a kan mota, ba za ka shiga ka dinga gaisawa da ƙawaye na ba? Kullum bin ka nake mu shiga ka gaisa da su ka ki, me yasa baby?
Kin san dalili?
A'a.
Ba na son ki rasa da ni.
Baby, in rasa ka kuma? Me ya kawo wannan zancen?
Irin wannan ne ta taɓa faruwa da abokina da budurwarsa. Ta dinga takurawa sai ya gaisa da ƙawarta. Suka je gurin ƙawar. Bayan sun gaisa wani ɗan kwanaki, kin san me ya faru? Sai gani ta yi katin ɗaurin aure da waccan ƙawar.
Ya isa, ya isa. Bana ma son ci gaban zancen, ya isa wannan. Ya isa wannan zancen, in dai wannan ne to ni daga yau ma na bar zancen a batta, ba sai ka shiga ba, mu je kawai.
A mu je da Allah ka.
A a a a, baby, ni yanzu in rasa ka a rayuwata, ai rayuwata ta ƙare.
A'a, ni kan ɓata miki rai.
Zuciyata da taka fa tare suke harbawa. Rufa min asiri da Allah mu je.
Au, ashe ka dawo.
Munafuka. Wato kin ɗauka ban dawo shi ne ke tafi ganta nake ko?
Amma ai ka san inda na je.
Ni kake min shari, ban wani san inda kika je ba, kika san inda kika je.
Me yasa kake zargi na ne?
Na yi waya da mahaifiyarki. Ta gaya min tun lokacin da kika bar gida.
Amma ka san daga hanya kamun a samu mota yamma ta riga da ta yi.
Haba. Ta fa gaya min wajen awa ɗaya kika yi da barin gida. Bai ishe ki a cikin zo nan ba. Ina kika tafi ba ga tali ba.
Sannan ku da dawo.
Kai, ku tashi ku tafi canja uniform. Maza! Wurin Allah, ba zan taɓa yafe miki akan cin amana ta da kike yi ba. Ki san wannan.
Ya? Ina kuma za ka je yanzu? Gashi ina shirin haɗa mana girki mu ci.
Wala yanzu na samu wani emergency call. Zan fita. Dole sai na ga baƙin nan da suka zo. Kin san business. Amma ni dama yau yadda kika yi kwalliyar nan ai bai dace a ce kin shiga kicin ba. Ba na son wani ki haɗa wani hurɗa da hayaƙi.
Wallahi kai ko?
Wallahi ba na son duk abin da zai haɗu da hayaƙi a ce kin yi ma ta'ammali da shi yau. Ai yadda kike fresh ɗin nan ki bari kawai in na fita muka gama in ɗan shiga restaurant in mana buffet in kawo mana kawai.
Shi yasa nake ƙaunar ka. Wallahi ina son ka saboda kulawarka. Ba ka sa in sha wahala.
To ta yaya ke kalar wahala ce? Ban san yadda aka yi na same ki ba ne?
To amma dai ba za ka ga daɗe ba ko baby?
No, ba zan daɗe ba, but kin san me? Dole meeting ne kan meeting kan meeting. So,
Wannan wani irin mitin ne haka kai kai?
to ai business ɗin ne haka. In ka gama to wa'yancan sai wa'yancan su ce a ƙara sha can. Yau so nake in gama komai gobe ya zamo ranar kici ina gida.
Kaga kuwa dama gobe weekend.
Ha? To ai shine da wannan.
Gobe Saturday dole ya zama rana na.
Kin san menene? Ko dai zan daɗe, ba zan daɗe da yawa ba, amma dai zan ɗan daɗe ɗin.
To ba matsala ba komai, zan maka.
Za ki min afuwa ai ko? Kin ga ina gama kawai in zan shiga restaurant ɗin sai in ce baby me kike da buƙata?
Ni dai ka san na fi son fruit.
Fruit. A na san dalili.
Me dalilin?
Saboda kankana. Bara da shi.
A dawo lafiya. Allah ya tsare. Hello? Ni fa ka san ba a haka da ni fa. Ni fa ba na son irin wannan abubuwan fa. Yanzu da ka kira mijina yana nan fa, me zan ce mai saboda Allah? Yi? Idan ma kana buƙatan wata magana ko kana buƙatan gani na ba sai kai min test ba? Yi? Ni fa ba na son haka fa saboda ba na son in samu matsala da mijina fa. To shikenan, gaskiya ni kakka sake yi mun haka.
Zan taya ki.
Kar ki damu, ba ma sai kin taya ni ba, kin ji ko?
Momi, wani abinci kike mana?
Abinci nake mana mai daɗi.
Momi, me isa inarki yau bata ba mu alewa ba?
Kar ki damu, idan muka sake zuwa zan karɓa miki alewanki, kin ji ko?
Momi, dama ina so miki wata tambaya, me isa abban mu baya a son mu?
Ke kul ka in sake ji kin faɗi wannan zancen, kin ji ko? Abban ku yana son ku.
Me yasa su abban su ƙawata Zainab iya son su kullum sai yi ta wasa da su?
Abban ku yana son ku. Duk sanda kuka je kuka ga yana wani abu kar ku yi mishi magana, kin ji ko? Ki san saboda uzuri irin nashi na aiki. Kin ji? Yanzu ki koma falo ki je ki zauna, zan muku abinci mai daɗi in kawo muku, kin ji ko?
To shikenan. Babu komai. Zan kira ka insha Allah. Lafiyar ka zo kake ta faman hukunci haka?
Haba, wannan matar ai al'amarin ta ya ishe ni. Rabuwa da ita kawai zan yi hankali na ya kwanta.
Muri, kana da hankali kuwa? Saki? Allah ya baka mata ta gari, amma ka kasa ganewa. Kullum baka da magana sai ta yadda kanka hankali da masifa. Ha ba da Allah, rufa kanka asiri.
Ka ko san abin da ta yi min?
Sai ka faɗa.
Wai a ce mace ki ce zaki je unguwa, amma da kin ce zaki je unguwa kullum sai ki tafi yawo, haka ake rayuwa?
Kai, kai Muri. Muri, kai har yanzu ba za ka bar wannan maganar ba? Ba za ka daina zargin wannan baiwar Allah ba? Ka manta cewa aure da zargi na lalata shi? No, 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 da Allah Muri, please.
To kaga, baiwa Allah nan izini ta tambaya abu ne ce za ta je gida, kuma na yarda na kuma yarda cewa gidan ta je. Amma wai da na kira gidansu sai a gaya min cewa ai ta daɗe barin gida za ta dawo, sun ɗauka mata iso gida. Amma ka san sai da ɗauke ta fiye da awa ɗaya sannan ta dawo gida, in ba ganta ta je ina ta je.
Muri, ba za ka gane da muhimmancin mu wannan baiwar Allah ba sai in ba ta nan.
Haba da Allah.
Gaskiya.
To.
Ni ɗin ya kamata na zame maka aya. Yau wata nawa da Allah ya yi wa matata rasuwa. Amma kana kallo na kasa samun wadda za ta mai gurbinta. Ka san dalili? Kowace mata a wannan lokacin tsoronta nake, saboda ina ganin ba zan samu mai irin halin matata ba.
Ni ma ba gashi na fama da ita ba.
Muri, ni dai da za ka ji shawarata. Tunda ka daɗe kana wannan maganar, da ka daina ta. Har yau baka taɓa kama wannan baiwar Allah da wani abu da kake zarginta da shi ba. Kar ka manta, har gwada ta kayi amma ta tsallake.
Wai ni wannan masifar wai me kake ta tayi ne tun daga can nake jin ihunka.
Ba masifa ba ce, gaskiya ce. Mutumin ne dai abin da ka sani ne. Ya zo yana ta complain akan matarsa, shine nake ba shi haƙuri. Nake ba shi shawara akan ya kamata lokaci yayi da za a wuce wannan gurin mu kalli mai gaba kuma zai haifa. Wai ma daga ina kake ne?
Wala daga gida nake, kawai naga zaman gidan ya ishe ni kuma ina son yau in wataya. Eh, irin jama'ar mu yau naga ya kamata ni ma in zo in dan yi yar black market ina kuma in dan cafkowa zan cafko ne ta taya na zama da daddare mi hira.
Kai, Allah ya shirye ka Sanusi, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka Sanusi.
Wai kai tsaya. Tun da matarka ta mutu yau wata 7 ko 8, shikenan fa komai ya fita daga kanka. Amma yau zan haɗa ka da wata ɗan duma-duma, ina san irin test ɗinka.
Na gode, kai ma kuma Allah ya shirye ka. Wannan harkar bumburutun ba da ni ba, in dai black market ce, insha Allah ba da ni za ku yi ta ba.
To kar ka yi.
Bumburutu sai dan bumburutu. Amma wanda duk isa ba zuwa ya shiga gidan mai ya biya kuɗi a bashi mai a gidan mai a zuba masa ya tafi. Bai saba zuwa gurin masu sayarwa a galan galan yana karɓa ba.
Ka raina sana'ar kenan.
Ba raina ne ba, magana nake gaya maka.
A raina ta kai mai ko mu muna yi.
Kwantar da hankalinka, ai ba haka ba ne.
A'a.
Eh.
Eh.
Shi kansa mai zuwa gidan man ya siya ranar da aka ce yau an janye ba man a gidan mai zuwa ya sai bumburutun ya
Bumburut.
Eh, amma kama.
Ah.
Sannu da zuwa. Assalamu alaikum. Ga abincin naka.
Ba zan ci ba.
Don girman Allah ka yi haƙuri, duk da ban san laifin me na maka ba.
Wato kina nufin duk abin da nake gaya miki sharri nake miki kenan ko? Kin kasa fahimta. Ko kuwa?
Don girman Allah ka yi haƙuri.
Shikenan, na haƙura, amma dai na tabbatar miki cewa ki kiyaye.
To in zuba maka abincin?
Ki zuba.
Bara yayan naka ya dawo sai ka faɗa mishi da kanka cewa baka zama a gari.
Watan ki an ta basira ku, sai ka ce sai ki dinga sa mutum a kwana, sai ka ce wata 'yar jarida.
Za dai a nemo maka mata a daren na aura maka.
Wa? Ha ba da Allah. Ba yanzu ba.
Amma ka san wani abu? Ka san cewar tun da nake a duniya ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba? Kuma ka san har yanzu bata san ina bariki ba? Duk ka san wai mai dalili ne? Kawai dalilin ta yadda da ni 100%. Shi yasa nake cin kare na babu babbaka. Wallahi tallahi.
A juri zuwa rafi, wata rana za a fasa kasko.
Kai naka je ka gaya mata kenan.
Haba Malam Murtala. Ya za ka zo ka zauna mutane ba sallama kamar ba musulmi ba? At least kai mana sallama mu amsa.
Ai wannan yarinyar al'amarin ta yake sakin ta kawai zai.
Kai kenan magana ka guda ɗaya? Saki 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 saki. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Wannan magana da kake ba alheri ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya halarci saki amma baya farin ciki da shi.
Ka bar shi mana, sai huci yake yi. Gaya mana menene?
Zuwa fa da ta da yarinyar nan da ita da wani ɗanyar babata. Mai suna Mujahid. Mujahid. Kai kaga irin saukar da take mishi kuwa? Ta karɓe shi hannu biyu aka yi mai girki, ta wani saki jiki sai gida take da shi da ta ga dama.
Kai
A cikin falon nan. To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar da irin wannan sakin jikin?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ɗaki ka same su ne?
A falo na same su, amma sun gama abin da su yi ta ga lokacin dawowa ta yi kusa shine suka sauri suka dawo falo. Ai na san komai. Wannan karatun duk mun daɗe da yin sa.
Ka san me zai faru? Ka tashi yanzu in je in kai ka je wurin wani malami. Ka fayyake masa komai, zai baka mafita. Wallahi.
Gurin boka dai zaka kai shi ba malami ba. Wannan wata irin maganar banza ce, maganar wofi. Kakka manta, tsakanin mace da miji sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. Ya la'anci haka. Kaga ko mu ɗin nan da kake kirarin mu abokanka ne? Akwai magana iyalinka da bai kamata ma mu ji ba.
To an gaya maka tona asiri za a yi?
Tona.
Kaga da Allah tashi mu je mu same shi. Mu gaya masa komai. Ha? Moka?
Kaga Sunusi? Kaga Sunusi?
Har yanzu babu canji. Kullum abubuwan su daɗa gaba suke yi.
Ikon Allah. To amma Anya ba wani abin da kike masa?
Haba Sajida, abin da ban yi a baya ba ai ba zan yi ba yanzu. Ni abin da ya fi damuna ma zargina da yake. Ko fita na yi unguwa sai ya kira waya ya kira gida ya ji. Sannan kuma ranar nan da ƙaninsa ya zo gidan nan ma kuma da baya koma yana zargina kuma da ƙaninsa.
Abin naku babba ne. Kin san me ya kamata ki yi? Ki bari idan ya dawo, ki je ki masa magana. Saboda wannan abin naku yana so ku fuskanci juna. Ki masa magana. Idan aka yi hakan za a gano mafita. Amma abin ya yi yawa. Sarki? Ki zaunar da shi ku yi magana sosai dai gaskiya.
Haba Alolo, me yasa kake min haka ne? Ni fa bana son irin wannan abin da kake min fa. Ko ka sa yanzun nan in sa a mai da kai inda ka fito. Ka to me? Allah ko? Ha, wa alaikum salam. Hajjaju manya manya.
Ke da wa ke da wa kike waya kike wani kashe murya haka?
Hajiya Sailuba. Ki je ki. To ina ruwanki ya sa ido?
To wani dare ne jemage bai gani ba?
Sai na mutuwarsa.
Kin ga ni ba wannan ba, tashi zaki mu fita.
Mu je ina kuma?
A'a, inda muka saba zuwa mana. A'a.
Kin ga ki bari ya dawo in ɗan lallaɓa shi sai mu fice.
Kai. Ni fa matan auren nan matsala na da ku kenan, ba harka da ku ba sai a hankali. Sai an fita kwai ta cewa ko gida ko gida, ni fa gaskiya sai a hankali fa.
Ko kuma zaurawa shegen yawo ba?
Ni dai duk ba wannan maganan ba, ki tashi kawai mu fita inda muka saba zuwa. Ya haka kuma na zo na shirya kuma ki ce wani kaza.
To yanzu bari in kira shi a waya kawai in tsara shi.
Shi ne magana Hajiya.
Bari dai in kira yanzu. Hello dear. Ya aiki? Kaga, wai dama Sailuba ce ta zo wai zan raka ta asibiti dubiya, akwai wata ƙawar kakarta ce ba ta da lafiya. Eh baby, Allah ko? To godiya nake. Na gode, I love you. Ka kula min da kanka ka ji baby. To na gode.
Kin gani ba har kin tsara shi ba? Shi kenan fa sai tafiya.
Kinga, bari je ɗauko mayafi tukun.
Je ki ɗauko mu tafi.
Kinga, tashi mu tafi.
Wow, har kin fito?
To me za a jira?
Kin ganki yadda kika yi shiga kamala? Ba ki da dama.
Sawa! Kinga, mu tafi taki ake ji.
Wato ala gafata malam, wannan abokina ne amma yana cikin damuwa. Wallahi babu abin da baya yi wa matarsa, amma kullum cikin sa shi kuka take.
Subhanallah.
Shine na ce bara in kawo shugabanka ya baka labari. Na san za ka taimaka masa irin yadda ka taimaka min kafin na yi aure, ka bani laƙani na samun mace nagartacciya.
Wannan haka yake.
Kuma alhamdulillahi gashi nan yanzu ina zaune lafiya da ita.
Ai an gama, ai duk wani abu da kake gani in dai aka zo gaban mu to insha Allahu an gama. Ai za mu share su.
Na sani.
Eh, in Allah yadda. Wannan ba damuwa.
To an gafarta malam, dama ni matsala ta da ita ba wani abu ne illa duk lokacin da ta tambaye ni unguwa ba za ta tsaya iya unguwar da ta tambaye ni ba, sai ta bi gantali tana yauce yauce. Wannan shi ne babban abin da ya dame ni.
Ai ka san mata su inda ka san shedanu haka suke. Wani sa'in sun niyyar yin gabas sai shedanu sai su kaɗa su sai su yi yamma. Saboda haka to in Allah da wannan abin ya zo ƙarshe an gama matsalar ka ta kau.
Na gaya maka.
To yanzu me abin yi?
Ka turo min ita, in dai ta zo mu a matsayin mu na malamai na san hikimar da zan yi mata, irin hikima ta mu ta malamai, ƙwararrun malamai, in ga me ike damunta kuma ya za a shawo matsalarta. Insha Allah kai ma an gama in Allah ya yarda.
A'a, wannan ba fa matsala. Ai na kawo ka inda za a ƙare kukan wannan.
Ba da zan turo ta insha Allah.
To madalla.
Ke? Menene haka? Mutum ya zo ko ki tashi ki tarere shi. Da ke fa nake Basira ko ba ki jina? To shikenan. Ki tashi ki shirya ki je ki samu Malam Madhani nan na layin kuka, yana so ya ganki. Zai magana da ki.
Ni mai haɗa ni da wani malami?
Idan kika je za ki san ko ma menene ya haɗa ki da shi.
Ba na jin daɗin jikina.
A'a, dole sai kin tashi kin je fa. Umarni na baki ba, ba shawara nake nema da ke ba. Saboda ki tashi ki tafi yanzu, kuma ki tafi da yara ki bar su dan ina gida. Idan kin je kuma kin ga dama ki daga nan ki wuce ta gantalin da kika saba, kin ji ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kin ga yanzu duk ba batun sallama ba. Ki saki jikinki nan ni da ke mun zama ɗaya. Saboda haka duk wata damuwa ki, saboda na fuskanci kina cikin damuwa, to zan cire miki ita. Eh.
Malam, mijina ne ya aiko ni kaman wa'azi.
Ke ce matar Murtala abokin Sunusi?
Ni ce.
Mijinki ya ce yana zargin ki kina bin maza in kin fita unguwa. Shine ya turo ki in ga in ji haka ne din ko yaya abin yake. Abin da nake so da ki, ki shiga ki cire mayafin ki, ki shiga nan ki cire. Saboda akwai abin da nake so in gani.
Duk abin da zaka faɗa min ka faɗa min a nan mana, sai na shiga na cire mayafi na?
A'a yarinya, kwantar da hankalinki, ai shi matsala irin wannan dole sai an ga mutum yadda yake, sannan sai a faɗi matsalarsa, kuma sannan sai a cire min matsalarsa da damuwarsa.
Ban gane ba.
Ni ɗin nan.
A'a. Malam, wai me haka ne?
A'a, ni fa wani abin da nake so ki gane, matsalar ki nake so in warkar miki da ita.
Dama irin ku malamai ku kike bata sunan wasu malaman ko? To babu ruwana, duk matakin da mijina zai ɗauka sai dai ya ɗauka. Tunda ni dai Allah ya ga zuciyata.
To ko sai ne miki sharrin da ba za ki taɓa manta da shi ba, domin mai mijinki ya riga ya ban wuƙa da nama, ya ci duk abin da ya kamata in duba ki in ga matsalar ki sannan in warkar miki da ita, kuma sai na haɗa ki da baƙaƙen aljanu su lalata rayuwarki. In haɗa ki da jaɓa ki riƙa wari in kin shiga cikin mutane ki ta wari, duk inda kika gifta ko mata ko maza su riƙa jin warin ki. Kaga ɗiɗin ne yarinya, kaga ta ɓata mun, na gama shirya yau zan more rayuwar ranar nan da ita, amma ta tafka tsiya.
Yara kin dawo da wuri?
Ya ba zan dawo da wuri ba.
Ke? Ni kike wa tsaki? Basira! Basira! Da ke magana fa nake miki ko ba kya ji ne? Ya kuka yi da shi?
Na je yana faɗa min wasu irin maganganu can nasa.
Aha, nasihar da malami ya shine maganganu nasa? Wato iya shege naki ya tsallake kan koya kai har kan malamai? Su ma yanzu su tsira hannunki ba? Eh?
Shikenan, kamar da wulaƙancin da za ka yi min. Ba dai kaga dan ina son zama da kai shi sa kake min haka ba. Kai duk abin da za ka yi.
Tabbi can. Lalle wannan yarinya abin nata ya girma. Har malamai? Haka ne.
A'a, tuniyata. Sannu da zuwa. Haɓa, har na jire na ya fari yanzu wannan wata gida kuma ta ɓata min rai. Bayar hannu ba ta san me ake ciki ba. Da yawa ake ciki mai labari?
Ka ga malam, maganin nan da ka bani na shafa, ni fa da na shafa matsawa yake baya.
A anya ku kin sa zuma?
A'a, baka ban.
Ayya, to shine matsalar da aka samu. To shiga ciki, akwai zuma da zan baki ki hada da shi. Zuma ce baki saba. A ita zuma sai da wuta. Shiga ciki ga ni nan zan zo baki zuma. Shiga.
Kai, ai ya kamata a ce ina cikin gidan nan ba ita ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Kaga, ni fa na gaji da wannan abin da muke. Wallahi na gaji. Kawai kamata yi mai aure kawai mu huta wallahi.
Kwantar da hankalinki. Tana fita unguwa na ɗauki waya na kira ki. Kuma na ce mata daga unguwar da za ta je ta biya gidan yayata. Da yamma zan fita in je in ɗauke ta. Kin ga muna da enough time da za mu ci.
Ni na gaji gaskiya zan gaya maka kawai. Ni na gaji da irin wannan rayuwar da nake gaba na hanya kawai na wuce.
Shiga kicin ma ki dan saba mana abin da za mu ci.
Ba zan yi fa abin nan ba zan iya ba. Na gaji kawai da wannan abin kawai wallahi. Haba. Wallahi.
Ke ba za ki wanke jikinki ba?
Kawai in na je gida na yi.
A haba. Ya fi miki sauƙi? Ha.
Ba dai Malika bace ta dawo cikin gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha. Kun yi waya da ita ne?
Ni ba mu waya da ita ba, amma wa ke maka dokin cikin gidanka? Idan Malika ta ganna a gidan nan na mutu ma kawai gaba ɗaya. Me yasa za ka yi min haka?
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiru dan Allah tsaya. Kin ga tsaya. Ina kai?
Me yasa ka yi min?
Dan Allah ta tafi. Wai waye ne? Haba. Haba muri, haba muri. Yanzu kai ne kake ta bubbuga ƙofa haka?
To gani ne na ji ƙarar ruwa a ciki, sannan kuma na ga mota ka waje, na san akwai mutum a ciki.
Amma ba za ka iya kiran layi na ba.
Wallahi na sha'afa ne saboda ina cikin damuwa ne yanzu.
Damuwa kuma?
Eh.
To mu zauna.
In mun tsaya ba zama zami ba, ka je ka shirya lalla za mu je wajen malamin nan naka.
Malam kuma?
Kaga ka shirya kawai ka zo mu je.
To. Ina zuwa.
Wallahi ina cikin tashin hankali. Har na fara jin aure ya sure min a rai.
Subhanallahi. Ke kuma ya kai ki faɗa irin wannan kalaman? Ki kalli gatan da Allah ya miki, irin rufin asirin da kike ciki, amma kuma ki rasa abin da zaki ce sai kin gaji da aure? Mata nawa ne suke neman wannan ni'imar da Allah ya baki? Shine ke kike so ki fita? To idan ma shedan ne yake miki huɗu ba gwara ki farkatun da wuri.
Shikenan kullum babu kwanciyar hankali sai tashin hankali. Ni na gaji wallahi.
Ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri kuma ki dage da addu'a. Kin san babu abin da Allah baya yaye maka idan dai har kai addu'a. To wallahi sai ka ga ƙarshen abin. Addu'a kawai zaki sa a gaban ki ki. Amma wani maganan fita? So ke ki tona wa kanki asiri? A'a, wannan magana ma bai yi ba. Ki yi haƙuri. Kin ji?
Ban taɓa ganin mata irin wannan ba. Matan da ta zo kaga ba fashe ɗanu ne akan ta ba, matan nan garau take kawai, iskanci ne da shakiyanci. Na fuskanci matan nan in ta fito neman maza kawai take fita yi. Ni kaina ba ga inda ta riƙa mu ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matar taka na ci kai na ce wani irin wannan in banda ina da zuhudu da tsoron Allah irin namu na malamai, shahararrun malamai irin masu tsoron Allah, da tuna an labari ya sha bamban.
Allah gafata kai din?
Ni kaina.
Kai din ta tungewa.
Fatattakarta ne.
Amma matan nan ta tsinka ni. Kana ji?
Kaga dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji, dan Allah dan Annabi. Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Nasiha take buƙata.
A'a, ai maganar nasiha bai taso ba yau ɗin nan sai na yi maganin ta. Shedan din da ke kanta yau sai na sauke shi. Zan tabbatar mata da wannan. Bari kuma ka gani.
A'a, kai haba da Allah, da Allah Murtala, da Allah.
Haba, mace ta dubi shehin malami kamar wannan mai tsoron Allah, ta mai wannan rashin mutunci sannan a ƙyale ta.
Wallahi to ka duba fa, ka duba fa.
Za ku ji zuwan da dawowa.
Murtala, Murtala, da Allah dan tsaya, dan tsaya.
Tale shi ije ko sakinta ne ta gane kuranta.
Hakan ta yi.
Ba ta da mutunci. Ai ba da ya sake ta.
Haka. Muri! Muri!
Ai ni ban taba ganin tsinanniyar mace ma irin wannan ba. Ki zo ki ba mu haɗin kai kuma kin zo kina rashin mutunci irin wannan. Wallahi gwara ya sake ta. Gwara ya sake ta.
So nake a cikin ke da shi in san waye wani ku.
Momi na fi ta karatu. Momi wallahi na fi shi aji.
Ta ya zan sani? To ke yanzu za ki iya faɗa me aka koya miki?
Kai, ku tashi ku shiga ciki. Ashe mutum ya banza ce ki. Dama abin da nake jira kenan in tabbatar da ɗabi'arki da halayenki.
Me na maka?
Me kika min? Duk abin da kika yi, abin da ya faru tsakaninki da malam ba abin da ban sani ba. Yanzu malami ma ba za ki ƙyale shi ba. Shehin malami irin wannan?
Me yasa ba za ka tsaya ka ji yadda muka yi da shi ba?
Wani bayani zan tsaya in ji? In ƙara wa kaina takaici bayan ya sanar da ni in sake ƙara wa kaina? Mutum yana matsawa kina matsawa, yana matsawa kina na nika shi, yana matsawa kina na nika shi, abin da kike gaya mun kenan da bakin ki ko me? To ya gaya ko me? Saboda haka bana buƙatar wani bayani a gurin ki. Kin ji ko? Dama abin da nake jira, in tabbatar da abin da nake zargi a game da ke kuma na tabbatar. Saboda haka magana ta ƙare tsakanin da ki. Na saki ki.
Saki?
Ƙwarai, sakin ma saki uku.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Allah ya isa, ai kanki za ta faɗa. Wannan Allah ya isa ta kanki za ta faɗa. Sai dai ce Allah ya isa a kanki tun da kanki kika jawo kanki matsalar. Kuma da ke faɗin haka ba, me ya rage? Bayan saki ya shiga tsakani. Ki je ki tsara kanki tafi kawai. Ba na buƙatar ganin ki.
Rayuwa sirri ce, rai ke ƙaurace mata ba don
Ki tashi ki tafi na ci. Yawwa. Sai ki yadda kike so. An ba ki certificate ki abin da ranki yake so yanzu.
Rayuwa sirri ce, rayuwa sirri ce.
Malam, wannan dariya fa.
Ya dole in dariya saboda an nuna min akwai mahaukata a duniya.
Menene ma abin dariya dan na ce na saki mata?
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma ka zo kana cewa baka san kayi ba.
Dala dan tsaya. Ya za ka dinga mana ihu ne, so kake ka tara mana mutane a nan gurin ne?
Ya tara wa kansa dai. Ai shi sa ne dariyar da kowa hankalin kowa zai juya ga halin da muke ciki.
To shikenan na sake ta, sai kai abin da za ka yi.
Ba abin da zan yi, amma ina mai tabbatar maka da kai da kake ziga shi, da kai da kake aikata wannan abin yana ziga ka kamar ana abin nan, Allah ba zai bar ku ba. Domin wannan cin mutuncin aure ne, keta haddin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Wahala ta saki.
A'a tsaya.
Allah ne halatta amma baya farin ciki da shi.
A ka san sabon abu muka kirkira muka yi.
To, sai ka kafirta mu.
Ban kafirta ku ba.
Eh mana, a'a, me kake ƙoƙarin kai?
Ta kare ai, karuwa ta je kara.
Eh.
Da ni ba dai zama ne da ku a nan ba.
Aha.
In Allah ya da ni da ku yau ta kare. Fam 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 in ji yara ta kare.
To sai me? Sai me so nawa ana irin wannan? Ni ba irin wannan abin yana daure min kai.
Eh.
Wai kana zaune tare da mutum sai mutum ya ringa wani ba kai ba shi. To sai me?
In ban da zuciyar musulunci da kake da shi, Murtala. Wallahi wannan ba zai dawo cikin mu ya zauna ba.
Haka ne, ai dama.
Amma tunda Allah ya kaddara maka haka, haka dole muke haƙura mu ƙyale.
Baka ce da mu, baka shaye da mu, baka tufatar da mu, ba abin da kake kai rabuwa da kai ma ta rabuwa da matsala ne da wahala.
To, eh, eh. Ni dai na faɗa muku cewa a juru zuwa rafi mun ji tafiyar a jira dawowar.
To ba ka ce ka tafi tafi mana ko?
Ai tafiya kamar yanzu ne, kamar yanzu ne, amma ina mai ka tabbat.
Wa ya sani ba ko neman ta kake ka zo kana wani kakkare ka dole ga fara tun dole. Wa ba mu sani ba dole.
Ya yi kyau.
Kaga wallahi kana ɓata rai. Ni fa irin wannan masu cewa wani sun rabu da kai sun mari wallahi ba sa daga mun hankali.
Ha ha.
Na me? Baka ce da ni, baka shayar da ni, baka tufatar da ni, ba abin da kake karata da shi sai tsiya ma an ka kawo ta kusa da ni. Dan wannan tsiya ne.
Eh.
Ya mun yana ni ba ya abin da ya wata sake wani ya zo ya hana shi.
Ko kuma fa da kai ya dogara.
Amma kuma wai ka je yana wani abu ya je zai dawo.
Eh. Kaga bari haƙuri, wallahi akwai wata kanwar matata.
Allah.
Ka ga yarinyar irin ɗanɗananka kuma yarinya mai ladabi da biyayya, wallahi in haɗa ka da ita ka huce wannan takaicin.
Ba kawai ka kai.
Amma wannan ko Allah zai gane.
Wani ba ruwan shi da mu to sai me?
Watan al'amuran nan sun bani mamaki matuƙa gaya, kuma sun ɓata min rai ƙwarai da gaske. Kuma babban abin da ya sa ma raina ya ɓaci, har nake tunanin zalunci ya yi yawa. An rasa dalilin da ya sa ya saki yarinyar nan. Kuna zaman lafiya da yarinya, tana biyayya tana komai, hajja saki uku.
Shi yasa ga Alhaji na dage akan gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'amari kuma sannan a karɓo yarinya yancinta.
Wani irin mataki? Aikin gama ya gama, saki uku fiye mata. Duk matakin da za mu ɗauka ba zai tasiri ba, za mu mai da ita gidan ne.
Gaskiya yaron nan ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin zai wannan abun fa. Lokacin da yake zuwa wajen yarinyar nan da ka san kamar ya haɗiye ta ringidi ringidi sai ya zo sau bakwai gidan nan in gaya maka. Amma ya zo shine wai zai mata haka, ɗan adam kenan. Abin tsoro.
Idan babu alhakinta ya cutar da ita, Allah zai saka mata. Kuma Allah na roƙe ka, Allah dan isar ka, yadda ya cutar da mu Ubangiji Allah ka cutar da shi.
Amin.
Allah ka saka cin mutuncin da ya mana.
Amin.
Ya cuce ni mutumin nan.
Ga fa mutuniyar yau a gabanka.
Aikin sauna abu ne? Ai ni ina ganin zuwa za a yi kawai a sa rana wannan magana ya kasance an kashe ta.
Wannan kawai shine magana. Yanzu ki ba mu amsa.
Kin ga ba magana farfe fuska ba ne, fitowa zaki ki magana. Ki buɗe baki ki magana.
Ko kunya ta kike ji ni in na tafi sai ki gaya masa.
To shikenan, na amince.
A to alhamdulillah. Ya ga tuwo na mai na kenan. Wannan lokacin aboki na cire wannan ustacancin za ka yi ka bar shi a gefe don biki za mu daka. Iya na faɗa a gari kuwa.
Gaskiya babu kyau, haka nan za ku haƙura, kawai dai ku mana addu'a.
A kin ga kake sage mana gwiwa. Yauwa, rana ɗaya ce za mu yi bikinmu a amsa kowa, kowa ya ji labari a cikin garin nan.